Ke jin ana faɗin Tahiru Garka, mutum ne wanda yake président na 'yan tarayya a nan Amurka. A lokacin da suke da iko, aka yi mai conseiller, aka ba shi aiki can fada shugaban ƙasa, ya koma Nijar suna cin karensu ba babbaka, ba babbaka. Kuma tare muke nan, mun san juna, sai ma mu ce abokinmu na. A lokacin da ya koma, 'yan tarayya nan da suka sa shi gaba, su da kansu in suka kire shi da talfan ma bai ɗauka. Suna suka yi ta camama sai da aka yi juyin mulkin ga ya samu ya kubce, yanzu Belgique yake zama, ba cikin ƙasa suke ba. Don ga wasu ma su ɗauka mutane ce, wata ƙungiya ce wadda a cikin ƙasa. Ai kaga RP tana faɗi saboda suna ke ba su kuɗi suke ƙulla ma Nijar maƙarƙashiya. Tahir Garkan nan da kuka ji ya faɗi nan, nan muke tare da shi, mun san zowar shi ƙasar nan ya tardo mu, kuma mun san abubuwan da yake aikatawa. Galkuta da hankalinku 'yan Nijar, mu ci gaba da addu'a da kariya, neman kariya ga Ubangiji. Tahiru Garka ya gudu yana Belgique gudun hijira saboda ya san sun aikata ba daidai ba cikin jagorancin ƙasa da suka yi. Kenan suna da bai magana, rubuce-rubuce na yake, sai masu karantawa ke rubutawa su faɗa muna. To yanzu Allah ya addu'a ta fara, ya fara hiddo kai ne. Ga wani ya yi tunanin ma wai waɗanda ke magana cikin Nijar suka, ba cikin Nijar ba ne. A'a, waɗannan na da suka tsere da dukiyar jama'a. Waɗannan na da suka gudu da dukiyar jama'a. In kuma ƙarya Hashim yake, mutum ya koma gida ya ce gashi gida. In wani kuma ya ji mai zahi, muna nan ne tare Amurka, mutanen nasu. Kuma Hashimu ba ɓoyayyo ba ne a Amurka. Hashim Bagobiri dai duk ɗan Nijar, ban ce kashi 100 zuwa 100 ba, kashi 80 cikin 100 da an ce Hashim Bagobiri an san shi. Kuma sanin da aka yi mun na ɗan kishin ƙasar Nijar ne. Ban tashi hankali da kowa, amma in ka ce ka taɓa ƙasarmu, to ni da kai fa za a ganin mu an busa muna usuri a tsakar hili. Ba gudu ba ja da baya. Kuma ƙasar da nake Amurka, kullum fata nake Allah zamnar da ƙasar nan lafiya. Matsayina na baƙo, Allah ya zamnar da ƙasar nan lafiya. Duk ƙasar da kake kai mata fatan alheri, amma ga kare na ƙasar ka ta asali. Dai in ka rena ƙasar ka ta asali, to su ma ƙasar da kake za su ɗauka ka ba mutumin kirki ba. Dariya ɗaya za su yi masu ce gasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka jama'a. Assalamu alaikum. Jinjina ta musamman ga shugabannin ƙasar masu albarka, jinjina ta musamman ga malumanmu na Nijar masu yin alƙunutu da addu'o'i wa ƙasarmu ta Nijar, domin ƙasarmu ta Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya tsare ƙasa ta Nijar baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Wato, mu gode ma Allah da Allah ya kawo mana sojoji bisa mulkin ƙasar Nijar. Mu gode ma Allah da Allah ya kawo mana 'yan kishin ƙasa bisa ga mulkin mu na Nijar. Zan ba mu wani bayani na wani bidiyo da jiya aka hiddo shi ƙasar Mali ake yaɗa shi. Wannan bidiyo lokacin su Modibo Keita shi ne wanda ya samo ma ƙasar Mali inci, kuma har ya buga ma ƙasar Mali kuɗinta na kanta. Ana nan sai Musa Traore ya zaka yi mai kudeta. Akwai wasu kayayyaki da ya sayi na yaƙi, wanda a lokacin nan Afirka ba mai wasu wannan kayayyaki na yaƙi irin Mali. Su ne missile anti-aerian. Wannan missile anti-aerian missile ne waɗanda a can lokacin Algeria ma ba ta da su. Ƙasashe mayya ma wanda ake gani ba su da wannan ƙasa, wannan missile, sai ƙasar Mali adda wannan missile anti-aerian. A wancan lokaci, wannan missile ita Mali tana da su ne kamar yadda ƙasashen Turawa suke da wannan missile, wanda jirgi duk yadda zai wulgawa, wannan missile yana taro shi ya maido shi ƙasa. Shekara ta 1990 sai aka samu complicité tare da 'yan siyasa, aka ce waɗannan makamai bai dace ba a ƙasar Mali, haɗari ne aje su.
Sai aka zo aka yi demontan su, aka ɓata wannan makamai, domin Mali ba ta cancanta da wannan makamai ba, aka ɓata su. To kun ga shirin 'yan siyasa. 'Yan siyasa ba mu ce babu na ƙwarai, akwai mutanen kirki, amma waɗansu ta da su ake game kai ana da turkin ƙasashensu. Kamar misali na zan bamu, ko da kuna da cikin fami, kuna wani rikici cikin famin ku, da kurai da wannan rikici ya hito waje. Idan ya hito waje, to waɗansu za su same ku daga cikin yanne da ƙanne har uwayenku, a tarwatsa su ku, a samu a yi turkin gidanku, a ɓata gidanku. Misali, kuna faɗa na fami, wani zai zawa ya ce ma ƙane, kai kiya ka, ai an cuce ka. Wani zai zawa ya ce ma wa, ai kai kiya ka, ai ƙannan naka bai da mutunci. Wani zai zo ya ce ma uban, kai ai iyan nan naka ba su da kaza, ko ai wane ya hi kaza. Wani zai zawa ya ce ma mamakku, ai wance kaza. Sai a shiga a tarwatsa ku, ai ta zuzzuga ku har gidanku ya wace. To hakan ne ƙasa tana son haɗin gwiwa da haɗin kai. Mu aje cewa siyasa, mu aje cewa da cewa ni ga lidar kina can a da mu Nijar yanzu ba mu da siyasa. Wannan na jawo muna, na kawo muna shine saboda kamar jan hankali gare mu duka 'yan Nijar. In kuka diba ƙasashe kamar Iraki, sai da aka yi yaƙin Gulf, Amerika ta kwashi kashinta ga hannu, amma ba a samu cin galaba ga Saddam Hussein ba, sai da aka samu waɗansu mutane suka keɓe suka ce ba son Saddam Hussein. Ƙasar Syria haka an kai, sai da wasu suka keɓe suka ce ba son Bashar al-Assad. Ƙasar Afghanistan haka, sai da aka samu wasu suka keɓe lokacin da Rasha ta shiga cikin ƙasar. Aka diba Amerika ma ta shiga cikin ƙasar. Aka diba kuma ƙasar Yemen ga can an ɗaiɗaita ta saboda waɗansu sun ce su ba son gwamnati, waɗansu sun ce a'a su ga aƙidar su, sai aka samu aka tarwatsa ƙasar Yemen. Ƙasar Somali ga ta nan Al-Shabab aka yi kiryan su domin a tarwatsa wannan ƙasa. In kuka diba ƙasar Sudan ta tarwace, ta rabu kashi biyu saboda mi? Saboda waɗansu sun ce ga ɓangaren su, sun ce ga ɓangaren su. To mu 'yan Nijar mu haɗa kawunan mu da Allah, mu raba kanmu da cewa wai mu ga aƙidar mu, mu sai wane sai wane. A'a, yanzu ƙasa ce ya kamata mu bauta ma ƙasa, mu haɗa kanmu ga 'yan ƙasa duka, mu duka baki ɗaya. Mu raba kanmu da cewa a'a ni ga ɓangare na, mu raba kanmu da cewa a'a ni ban na son shugaban ƙasa, a'a ni wancan tsohon shugaban ƙasa nake so, a'a ni wancan nake so. A'a, mu haɗa kanmu mu so ƙasar mu ta Nijar, domin ƙasar mu ta Nijar ita ce take da haƙƙi a gare mu. Sannan kuma ƙasar Nijar ita kamata shugaba duka shuɗewa yake mai, amma mu so ƙasar mu, mu sa ƙasar mu a gaba, kamar yadda muka ga waɗannan shugabanni jajati da Allah ya kawo muna waɗanda suke son ƙasar Nijar. Gashi nan suna yin ayyuka kala-kala domin ƙasar Nijar. To mu ba su goyon baya, mu taya su da addu'a, Allah ya kare su, Allah ya aza su bisa ga abubuwan da suke. Kun ga haci sun zama jika 15 da rabi, wani wuri jika 15, abinda mun jima ba mu ga irin wannan lokaci ba. Abinci ya yi arha, abinda talaka yake so kenan, ya samu abinci ya yi sauƙi. Yau ɗan Nijar sai hamdala muke yi, sai godiya muke yi samun wannan shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Yan uwa, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya aza mu bisa ga turba ta ƙwarai, Allah ya raba mu da abubuwan da ba su da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Wata sabuwa, wata sabuwa daga jamhuriyar Nijar ta fito can birnin Nijar, wato Niamey, daga babban ministan, firaministan jamhuriyar Nijar mai suna Allamin. Wani ɗan jarida mai suna Sumana, mun faɗa muku an kama shi shekaran jiya tun misalin ƙarfe 6 na safe. Ba mu samu miye dalilin da yasa aka kama shi ba. To yanzu mun zo muku da sabon labarin dalilin da yasa aka kama shi, saboda haka ku saurari. Kamun da aka ma wannan ɗan jarida, a farkon kamun da aka mai sun samu takaddama ne da shi da tsohon jagoran ma'aikatar duwan, wato Colonel Abdu Ubandawaki. A halin yanzu kuma wannan kamun da aka maya sun samu matsala ne tare da Firaministan jamhuriyar Nijar Alamin Zain. An tura ɗan jaridan nan mai suna Ali Sumana gidan yarin Tillabéri mai suna Sa. Rahotanni sun fito mu daga kafar yada labarai na jamhuriyar Nijar na cewa Firaministan Nijar Alamin Zain shine ya kai karansa sakamakon ambata sunan shi cikin wata badakalar da aka kama wanga abin gakin duwan. Abin da ɗan jarida ya ce, ya zargi Alamin Zain da sa hannu wajen kama tsohon jagoran ma'aikatar duwan mai suna Kanal Abdu Ubandawaki. Wannan dalili ne yasa Ali Lamine Zeine ya kai karan shi kuma aka yanke mai hukunci. A halin yanzu dai yana gidan yarin Sai da ke Tilabe. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya Lahadi ne jami'an tsaron da misalin ƙarfe 6 suka yi wufu da wannan ɗan jarida, inda a jiya Litinin ne aka gabatar da shi a gaban kotu. Da aka gabatar da shi a gaban alkali, daga bisani kuma aka yi gaba da shi gidan yarin Sai. Wani fata za ku mai mahaɗu kwa comment section. Takaddama dai tsakanin ɗan jaridar Le Courrier mai suna Ali Sumana da kuma Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.